Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266. A wannan rana ma muna tare da Malam Bukhari Sunusi Ahmad Ƙofar Wambai, shine malamin da zai amsa muku tambayoyin a wannan lokaci. Malamu ne ma barka da zuwa.
Masu kallon mu, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Khadija Ahmad, ni ce wacce zan jagori shirin a wannan lokaci. Tambaya ta farko a wannan rana tana cewa, assalamu alaikum malam, yaya matsayin canjin kuɗi a Musulunci, misali na wata ƙasar da wata ƙasar, daga Maman Naja'atu Saudiyya.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A Maman Naja'atu, dangane da tambayar ki ta hukuncin canjin kuɗi a Musulunci, wannan yana daga cikin abubuwan da suke malamai manya suka yi fatawa a kansa. Sheikhul Islam Sheikh Abdulaziz bin Baz yana da fatawa a kai, sannan Allajnatu Da'ima su ma sun yi fatawa a kai. Yadda abin yake shine, shi wannan aiki na canjin kuɗi a Larabci ana kiransa as-sirafa, ko kuma a kira shi da tijaratul umla. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo bayani akan abin da ake kira usulun riba, asali na riba. Wasu daga cikin malamai sai suka shigar da abin da yake na canjin kuɗi tsakanin wannan hadisi. To ta haka sai wasu malamai suka haramta canji. Amma waɗanda suka halatta yin canji kuɗi da wani kuɗin daban sun faɗi za a iya yi haka, amma bisa wasu tsaruka da sharaɗai wanda za a ji su kamar haka. Na farko, ya inganta cikin Sahih Bukhari da wasu littattafai na hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa al-dhahabu bil-dhahabi wal fiddatu bil fiddati wal burru bil burri wash sha'iru bil sha'ir. Yake cewa zahab, ma'ana gold, in aka za a sai da shi da gold, sannan abin da ake kira ibro da Hausa, da kuma abin da ake kira alfidda, shine abin da a Larabci muke, a Hausa muke kiransa silver. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wa'annan abun guda uku, ya ƙara da wal qamhu bil qamhi, wato alkama da alkama. Sannan ya ce wal milhu bil milhi, ya ce da kuma gishiri da kuma ɗan uwansa gishiri. Sai ya ce wa tamru bil tamr, haka nan ma dabino da dabino. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan abubuwa da ya lissafa, sai ya ce to idan za a sai da su, a sai da su wato yadan biyadin, a sai da su hannu da hannu, kuma mathalan bi mathalin, wato daidai da daidai. Sai ya ce fa idza ikhtalafat hadhihi al-ashya, idan wasu abubuwan za a siyar ba wa'annan ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa bi'u kaifa ma shi'tum, na haka kwa iya siyarwa da yadda ya muku dama, amma ya ce idza kana yadan biyadin, idan ya kasance hannu da hannu. Malaman da suke ganin halaccin yin canjin kuɗi sun kafa hujja da wannan hadisi, ƙarshen hadisin da Annabi yake cewa fa idza ikhtalafat hadhihi al-ashya, ma'ana idan ba wa'innan abubuwan da Annabi ya ambata ba a farkon hadisi na gwal da gwal, azurfa da azurfa, alkama da alkama, ibro da ibro, gishiri da ɗan uwansa gishiri, dabino da ɗan uwansa dabino, ma'ana in dai ba wa'innan ba ne ba, Annabi ce za a iya siye da shi ko da an sami fifiko a ciki. Amma ya ce idza kana yadan biyadin, idan ya kasance hannu da hannu. Abin nufi a nan shine ya halatta a canji dala da naira, kuma ya halatta a canji naira da dala, ya halatta a canji sterling pound da wani kuɗi wanda yake ba wannan ba. Amma sharaɗin shine a ya zamto an yi abin a hannu da hannu, ta yadda ba za a samu tazara da zai zamto riba ta shiga ciki ba. Sannan ya kasance a lokacin nan da za a yi wannan canji, wanda za su yi canjin su ji tsoron Allah, ta yadda kar su je su ƙara wa mutum kuɗin da yake ba wannan ne asalin abin da ya kamata ya ba da ba. To idan duk an cika wa'innan sharaɗai, to babu shakka za a iya yin canjin kuɗi tsakanin kuɗin wata ƙasar da wata ƙasar. Amma yanzu da za a ce naira da naira ne, to shi wannan riba zai shiga cikinsu in dai ba a sai da su ko in dai ba a canje su a mazaunin daidai da daidai ba kuma a lokaci guda.
Saboda haka bashi halatta ka ba da sabuwar, a ce ka kawo wannan za a baka 'yan biyar biyar sababbi, kai kuma na 1,000, sannan kai kuma da zaka siye su zaka ba da naira 1,200 a wani kuɗin daban. To wannan riba za ta shiga ciki, saboda jinsin kuɗi guda ɗaya ne, naira da naira. Yadda zaka ba da sababbin kuɗi fil, za a baka sababbin kuɗi fil 'yan biyar biyar, to haka zaka canje su da wasu kuɗin ko da tsofaffi ne, muddin dai naira ne. Saboda haka kuɗin da ya kasance darajar su ɗaya, jinsin su ɗaya, kuma kuɗin ƙasa ɗaya ne na yanki ɗaya, to wa'innan riba tana shiga cikinsu in dai ba a sai da su daidai da daidai ba kuma hannu da hannu. Amma idan an samu canji na kuɗi, kamar a ce saifa ne da dala, euro ne da wani, to saboda haka wannan malamai sun yi bayani akan ya halatta a yi canjin su, amma ya kasance an yi su hannu da hannu. Wannan ita ce fatawar Lajnatu Da'ima lil Ifta, kuma wannan ita ce fatawar Sheikhul Islam Sheikh Abdulaziz bin Baz, kuma da yawa daga cikin malamai akan wannan fatawar suke. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Assalamu alaikum malam, ina wa malam fatan alkhairi da fatan malam yana lafiya. Malam, menene hukuncin mutumin da yake aikata zunubi alhalin ya san yana aikatawa, sai bayan ya aikata ya dinga nadama, shin ya hukuncinsa yake a gurin Allah? Idan ya mutu za a karɓi tubansa ko ko za a kama shi da laifin ya sani kuma ya take? Daga Libya.
A asali shine bawa musulmi ya tuba da kowane irin zunubi da yake aikatawa, sawa'an ƙarami da babba, kuma ba tare da ya jira wani lokaci ba. Domin ita shi tuba, kamar yadda al-Imam Nawawi yake faɗa, abu ne wanda yake wajibi akan musulmi ya tuba akan kowane irin zunubi da ya aikata, ƙarami da babba. Saboda amsa kiran faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Ya ku inda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba wanda yake tsantsa, tuba wanda yake babu niyyar komai a cikinsa. A lokacin da mutum ya kasance yana aikata wani laifi ko yana aikata wani zunubi, a zuciyarsa ya san cewa wannan abin da yake laifi ne, kuma ya san wannan abin zunubi ne, Allah ya haramta, amma kuma ya ci gaba da aikatawa. Sai bayan da ya aikata kuma ya zo yana jin ba daɗi, yana yin nadama, ya tuba kuma ya ƙara zuwa ya aikata. Abin da ake ba shawara irin wannan mutane su ne waɗanda ake kiransu almusirrun, su ne wanda Allah yake cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum. So idan mutum ya kasance cikin waɗannan mutanen da ake kira almusirrun, abin da yake a kansa shine abubuwa guda biyu manya-manya. Abu na farko shine kai ya daina yin tuban, ko da zai yi aikata zunubin daga bisani ya tuba kuma ya ƙara komawa, to kai ya ce ya gaji da yin tuban nan, don haka daga lokacin ya ce ya daina yin tuba. Idan ya haka ya halaka kansa, kuma bai san a wani lokaci mutuwa za ta iya zuwa ta ɗauki ransa ba. Sannan abu na biyu da yake a kansa shine su zunubai a yadda suke suna kama mutum ne idan yana tare da sababbansu. To duk wani laifi da kake wa Allah, in dai ka san kana da sababin da yake kai ka wannan zunubi, to lalle sai ka haƙura da wannan sababin, sannan za ka iya barin wannan laifi. Muƙaddara a ce yanzu mutum sata yake, to babban farko abin da zai fara yi bayan ya tuba shine nemi sana'a. Domin in dai har ba zai zamto ya nemi sana'a ba, to lalle da wuya a ce wannan tuban nasa ya inganta. To haka kowane irin zunubi, in ka san akwai wani abubuwa ne da kake aikatawa, to sai ka kalli menene sababban da yake sa idan ka tuba kake komawa. To wa'innan sababban su zaka je ka nisanta, ka zamto babu kai babu su, kuma kai tuba iya tsakaninka da Allah. Insha Allahu Allah zai taimake ka, ba za ka koma wannan zunubi ba. Amma ko ta yaya ne dai, kada ka sare, ka ci gaba da tuba. Shi kansa tubar alama ne na kana da imani, alama ne na akwai hasken musulunci har yanzu a cikin zuciyarka. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Assalamu alaikum malam. Ina fama da namijin dare kuma idan Assalamu alaikum malam, ina fama da namijin dare kuma idan an sa min ranar aure sai an kusa biki sannan a fasa.
Batu akan namijin dare, wannan ina gani na ga cikin camfofin Hausawa, yana daga cikin abin da Hausa suka ƙara a cikin adabinsu na Hausa. A musulunci ba mu da wani abu shi sunansa namijin dare wanda yake hana mace aure. Mu abin da muka sani a nan shine mun san akwai aljani, mun san akwai abin da ake kira shaiɗan, wanda wannan shine abin da muka sani a musulunci. A wacce take ganin kamar akwai wani aljani wanda aka sa masa suna a Hausa namijin dare wanda yake hana ta ta yi aure, ko kuma an zo za a yi aure na tarwatsewa, wannan ba abu ba ne na mamaki.
Kasancewa aljanu waɗanda suke masu sharri daga cikinsu suna iya aikata kowane irin aiki na sharri, kuma suna iya kowane aikata irin aikin da ɗan adam baya tunani. Abin da yake a kanta shine ta kalli abubuwa guda uku da suke tare da ita. Abu na farko shine ta kalli cewa shin akwai wani aiki da take yi wanda Allah baya son sa, wanda kuma Allah ya haramta shi, wanda shi wannan aikin shine yake ja mata aljanu. Kamar misali a ce shigar banza, kamar a ce yin fulawoyi da ƙunshi da ake yi, a musamman dai fulawa ɗin ita, tunda ƙunshi muna da wani guri da ake saka ta, to musamman dai fulawoyi da ake na hannu. Saboda haka da ire-iren jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, to rashin yin addu'a yayin bacci da makamantan irin wa'innan, to lallai ta nisanci duk wa'innan ayyuka. Idan ta nisanci wa'innan ayyuka, to shi kansa aljanin da yake tare da ita zai ɗauki mataki da zai bar irin wannan aiki. Abu na biyu shine ta dage da yin addu'a cikin sallarta da kuma ta sa wa'inda ta yarda da tsoron Allahnsu da kuma nagartarsu akan su roƙa mata Allah, Allah ta'ala ya magance mata abin da yake damunta, Allah ya amsa addu'arta. Abu na uku, sai ta duba ta ga shin tana da wata ɗabi'a ne a karan kanta wanda yake sanyawa idan masu neman aurenta sun zo za a gaya musu wannan ɗabi'ar sai su nisanta, domin zai iya tana da wata ɗabi'a ne mara kyau ta yadda sai auren ya zo sai shi angon labari ya zo masa cewa fa wance ɓarauniya ce ko wance munafuka ce misali, ko a ce wance ba ta da uba ko kaza.
Tabbas.
To kaga wannan zai zamto ko za a miki aure 10, in dai wa'innan sabubban suna tare da ki, to da wahala a auren ki. To ki kalla ki gani shin akwai wani aiki da kika shahara da shi a unguwarku ko a cikin danginku ko a cikin makarantarku wa'inda in an ga wanda yake neman auren ki tabbas zai rabu da ke. To idan kika wa'innan abubuwa guda uku da na ambata a baya, to ina sa rai insha Allahu rabbi kin haƙura da ganin wannan, kin haƙura da namijin dare, kuma insha Allahu rabbi za ki samu aurenki insha Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Masu kallon mu, kar ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Assalamu alaikum malam, fatan alkhairi a gare ka. Malam, idan mutum yana azumi sai na kwan ina Assalamu alaikum malam, fatan alkhairi a gare ku. Malam, idan mutum yana azumi sai ya kwanta bacci, ya yi mafarki, da ya tashi sai ya ga maniyyi a jikinsa. Malam, yaya azuminsa yake? Sannan kuma ya halatta na yi wankan janaba daga Libya?
Idan mutum ya yi mafarki a lokacin da yake azumi, ba ma wai iya azumi na Ramadan ba ko azumi ne na nafila, Wannan mafarki da ya ba zai karya masa azuminsa ba, saboda daman ba zaɓinsa ba ne ba, ba kuma shi ya jawo wa kansa ba. Saboda haka abin da malamai fiƙihu suke a kansa, jumhur suke a kansa, shine idan mutum ya mafarki a lokacin da yake azumin watan Ramadana ko yake wani azumi na nafila, to wannan babu shakka azuminsa yana nan, azuminsa yana nan tangararan, babu abin da ya sami azuminsa. Sannan batu na zai wankan janaba, eh ƙwarai zai wankan janaba, saboda shi wankan janaba daman batu ne na ka tsarkake jikinka, ya zamto jikinka yayi tsaf-tsaf daga abin da ya fita daga jikinka. To saboda haka za ka yi wankanka kuma azuminka yana nan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Assalamu alaikum malam. Ina da tambaya malam, zuciyata ce take rinjayar da ni izuwa munanan saƙe-saƙe wanda sun saɓa wa Allah, ni kuma abin yana tayar min da hankali. Wani lokacin ma sai in ji kamar na yi kuka idan ta saƙa min wani abin na yi. Assalamu alaikum malam, ina da tambaya malam, zuciyata tana min saƙe-saƙe wanda sun saɓa wa Allah, ni kuma abin yana tayar min da hankali. Wani lokacin ma sai in ji kamar na yi kuka. Malam, menene hukunci na a wajen Allah?
A zuciya kamar yadda muka sani tana daga cikin abubuwan da suke gaɓoɓi muhimmai da Allah ya bata kulawa sosai a cikin Alƙur'ani da kuma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kasancewar ta nan ne mahallin imani, nan ne mahallin musulunci, nan ne ɗan adam yake shirya abubuwa da yawa da suka shafe shi. Har ma a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana in dai zuciyar ɗan adam ta gyaru ta tsaftatu, to dukkanin jiki da al'amuransa sun gyaru. A shaiɗan ba zai bar ɗan adam haka kawai ba. Ɗan adam kullum yana cikin kokawa ne da shaiɗan. Wata rana ka kada shi, wata rana ya kada kai. A haka za ka yi ta tafiya har ka je zuwa gurin Allah. To lokacin da ya kasance shaiɗan ya fahimci cewa akwai wani abu na imani a cikin zuciyar ɗan adam, to abin da kullum yake yi farauta shine ya za a iya sace wannan imanin. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata da aka yi masa wata tambaya akan irin wannan na waswasi da mutum yake zuwa ya samu zuciyar ɗan adam, sai yake cewa to daman shaiɗan ai baya zuwa gidan da ya san babu komai a cikinsa. Saboda haka shaiɗan kamar ɓarawo ne, yana zuwa zuciyar da take da imani ne ya sanya mata waswasi, kamar yadda ɓarawo yake zuwa gidan da ya san akwai kuɗi ne domin ya sace abin da yake ciki. Saboda haka muddin dai wannan abin da kake ciki yake a ranka yake ma kai kawo, baka yadda da shi ba, kana iya ƙoƙarinka ka tunkuɗe shi, babu matsala a cikin imaninka. Kuma wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zaka sarihul iman, kamar yadda hadisin yake cikin Sahihu Muslim. Da wani sahabi shi ma yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama makamancin irin wannan tambayar akan wani abu yana yawan damunsa na waswasi na shaiɗan da yake sa masa, ta yadda yana jin cewa a wullo shi daga sama ya faɗi ya halaka ya fi masa sauƙi sama da ya kasance ya faɗa abin da ke cikin wannan zuciyar tasa. Annabi sai ya ce wannan shi ake kira sarihul iman, wato tangararren imani. Alamu ne kana da imani, shi yasa shaiɗan yake so ya kawo maka waswasi. Ya zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allaha ghafara li ummati, a haƙiƙa Allah ya gafarta wa al'ummata, sai ya ce al-khata'a wan nisyan, wato kuskure da kuma mantuwa, wa mastukrihu alai, da kuma abin da yake aka tilasta su a kansu. Ma'ana wannan wani abu ne wanda kana iya yin ƙoƙarinka wajen tunkuɗewa, amma zuciyar taka kullum sama take sama take, sai zama kamar tilasta ka ake. To abin da yake a kanka shine kai ta yin iya ƙoƙarinka wajen ka tunkuɗe wannan shubuhar idan ta zo maka a zuciya. Sannan ka tashi ka ci gaba da zikirin Allah da sallah da kuma yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunan da tawassuli Allah ya yaye maka. Sannan ka tashi ka nemi ilimi na addini tsaftatacce ingantacce, wanda da shi ne za ka iya fahimtar ire-iren waɗannan waswasi, tushensu da kuma ina suke zuwa. Wannan shine, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta shine malam, ina da saurayi, za mu yi aure, amma wani abu ya taɓa shiga tsakanina da shi. Sai na tambayi wani malami, za mu iya yin aure amma wani abu ya shiga tsakanina da shi wanda za mu yi auren, sai ya ce min sai na yi istibra'i na wata 3. Sai na ce masa to za mu yi, amma za mu yi maganar aure da shi. Shine ta ce malam sai na sake yin istibra'i kuma zan iya lissafa watannin baya Da suka wuce tunda wani abu ya shiga tsakanina da shi, ko ba sai na canza ba gabaki ɗaya?
Shi batu na istibra'i, kamar yadda muke karanta a cikin littattafai na fiƙihu, shine idan mace ta kasance wani abu ya shiga tsakaninta da ɗa namiji kuma ya kasance suna so su yi aure, abin da shari'a ta sanya musu a nan shine wannan aure nasu ba zai yiwu ba sai ya cika sharaɗai guda biyu. Sharaɗi na farko shine wannan mace sai ta tuba, shi ma namijin sai ya tuba wa ga Allah, saboda su yanzu suna a mazaunin mazinata ne, su kuma mazinata a musulunci daman ba zai yiwu a ce an yi aure da mazinaciya ba, ba a yin wannan. Shine abin da Allah yake cewa azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika wal mushrikatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika 'alal mu'minin. Saboda haka macen da take aikata zina ba a aurenta har sai ta tuba ta koma ga Allah. Haka nan shi ma namijin da yake aikata zina ba a aurensa har sai ya tuba ya koma ga Allah. To a lokacin da suka cika sharaɗi na tuba sai su tafi sharaɗi na biyu, shine sharaɗin da ake kira al-istibra, wanda abin da istibra yake nufi shine bara'atul rahimi min alhamli, shine a yi bincike a gano cewa mahaifan mace ta kuɓuta daga ciki, ma'ana wancan laifi da aka aikata a sami yaƙini da tabbaci akan cewa babu ciki a tare da ita, ta yadda ba za ta shiga gidan aure da cikin wani a tare da ita ba. Kaga zai zamto ta lalata nasaba, ta shigar wa da dangi da wasu al'umma ɗan da yake ba nasu ba. To shi istibra'i malamai suna kasa shi kaso biyu, akwai al-istibra'u bil wad'i, akwai kuma al-istibra'u bil haidati. Akwai wato istibra'i ta hanyar mace ta haife abin da ta ɗauka, shine idan mun ɗauka cewa a wannan lalata da aka yi ta samu ciki daga wannan mutumin, to istibra'inta shine in dai ta samu ciki shine ba za su yi aure ba har sai ta haihu. Saboda haka za su jira watannin da ake haihuwa, in ta haihu idan za su yi aure sai su yi aure. Idan kuma bata ɗauki ciki ba to shine sai a je a yi abin da ake kira al-istibra'u bil haida, shine za a jira za ta yi jini guda ɗaya. Idan ta yi jini guda ɗaya to kaga kenan an samu tabbaci akan bata da ciki kenan. Saboda abin da yake sananne a gurin malamai na fiqh shine macen da take da ciki ba ta yin al'ada. To so in aka ganta ta yi al'ada to alamu ne na ba ta da ciki. To a nan lokacin za su iya yin aure bayan sun tuba kuma an yi wannan istibra'i din. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tuda'u hamilun ko la tuta'u hamilun hatta tada'a. Annabi ce ba a kusantar matar da take da ciki har sai ta haife abin da ta ɗauka. Ya ce wala ghairu zati hamli, haka nan ma macen da ba ta da ciki ita kuma hatta ta hida haidatan, annabi ce har sai ta yi al'ada guda ɗaya. Malamai sun kafa hujja da wannan hadisi a babi na istibra'i, inda suka ce abin da ake nufi shine wacce za ta yi istibra'i wadda take da ciki to wannan ba za a aure ta ba har sai ta haihu. Wacce kuma za ta yi istibra'i ba ta da ciki to wannan idan ta yi al'ada guda ɗaya to shikenan za a iya yin aure. To idan an cika wa'innan sharaɗai da na ambata, shakka babu za su iya yin aure. Idan kuma ba a cika ba to auren su akwai malaman da suke ganin in an yi auren a haka auren ya lalace, akwai kuma malaman da suke ganin in an yi auren a haka auren yana nan, abin da yake gabansu shine bayan ta haihu za a ƙara jaddada wannan aure. To wannan dai shine, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana tare da Malam Bukhari Sunusi Ahmad Ƙofar Wambai. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku a kan namba 08096399266. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To masu kallon mu ine mana sallama, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai a shiri na gaba.
A madadin shugaban Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai yan uwa abokan aiki wanda suka sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, Anas Usman, ni Khadija Ahmad nake cewa Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji.